447, daidai da 23 ga watan Fabrairu, miladiya 2026. Za mu ci gaba cikin suratul Isra'i, sura ta 17. Za mu tashi a aya 61, wanda zai karanta mana Alƙur'ani da girma sai Abdul Abbas bin Shugaban Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara zuwa sashen Hausa Sheikh Bashir bin Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا. Wannan wurin shine wuri na biyar daga farkon na Bakara. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Sai na cikin La'arafi cewa wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, shine na biyu. Na uku sai na cikin suratul Hijri, iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Sai na huɗu a suratul Isra'i, a sorry, a cikin na huɗu, wannan shine na huɗu, qala asjudu liman khalaqta tina. Na biyar ɗin shine a gaban mu kaɗan cikin suratul Kahfi, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih, shine na biyar. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ka tuna lokacin da muka cewa mala'iku usjudu, ku yi sujjada, li Adama, ga annabi Adam alaihi salam, fasajadu, sai dukkansu suka yi sujjada, suka yi biyayya ma wannan umarni na Allah, illa iblisa, sai Iblis shi kadai. Wannan istisna'i yana iya zama istisna'i muttasili, yana iya zama munqati. Wato idan Iblis ɗaya ne a cikin mala'iku, to sun yi dukkansu an ce su sujjada, shi kaɗai ya ƙi yana mala'ika. Idan Iblis shaiɗan ne kuma aljani, kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi, duk sun yi sujjada waɗanda aka ce su yi, sai shi da baya cikin su ne bai yi ba. Shi ma dai ana nufin hadda shi, ya san hadda shi amma bai yi. Qala a'asjudu liman khalaqta tina. Lokacin da aka ce su yi sujjada, kamar yadda muka karanta jiya, da suka ce lan yakhluqa rabbuna a'lamu minna wala afdal, Ubangijinmu ba zai halicci wanda ya fi mu ilimi ya fi mu daraja ba, domin duk wanda ya riga ka tashi, ya riga ka bacci, zai riga ka tashi, wanda ya kwana yana tafiya zai riga mai sammako isa. Tunda a nan aka kawo ƙasar haƙa shi a gabanmu da ruwa aka kwaɓa, mu ma muka ɗebo ruwan, mu muka ɗebo ƙasar. Kaga kuwa ai ba mu da fargaba a ce za a halicci wanda zai fi mu.
Shine Allah ya sanar da shi sunaye bai sanar da su ba, ya tambaye su sunan, ya ce an biyo ni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Ba su sani ba, suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Allah, ai mu aslan ma ba mu da ilimi ko sai wanda ka sanar da mu. Shine sai ya ce qala ya Adamu ambihum bi asma'i. Adamu, ba su labarin sunayen. Kaga da Allah bai so fifita Adamu ba lokacin da ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha, to sai ya zama wa allama Adama wal mala'ikata al-asma'a kullaha. Allah ya koya wa Adamu da mala'iku tare sunayen abubuwa gaba ɗaya. Kaga ba ta inda Adamu zai fi su kenan, a tambaye shi ya sani ba su sani, tunda shi ma ɗazu aka koya masa, su ko ba a koya musu ba. Aka tambaye su ba sani, aka maimakon a gaya musu, Allah ce tunda ba ku sani bari in gaya muku, ce a Adamu ambihum bi asma'i. Adamu ka sanar da su, don ya fifita shi a kansu. Shi kuma a mashiyar Allah yana da dama ya fifita wanda ya ga dama, ya ɗauka akan wanda ya ga dama. Shikenan, falamma an ba an bi asma'in qala alam aqul lakum, yayin da ya gaya musu kowane abu ga sunansa, ga amfaninsa, ga ɗabi'arsa, sai Allah ya dube su ya ce daman ba na gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma kuntum taktumun? Na sa abin da ke koya sammai da ƙasai da abin da kuke bayyana da wanda kuke koya. To a daidai nan ne wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Bayan an yi wannan ne ya tabbata Adamu ya fi Allah fifita shi kansu da ilimi, sai Allah ya ce to su masa sujjada su gaishe shi. Sujjadan gaisuwa, ba sujjadan bauta ba. Usjudu li Adama fasajadu. Faɗin nan ana ce mata fa'ul fujatu, wato take, ba wani waigawa, ba shawarwari, ba duba, yana faɗi suka kife suka masa suka Adamu sujjada. Illa Iblisa, sai Iblis shi kaɗai, lam yakun minas sajidi, sai bai zama cikin waɗanda suka yi sujjada. To Allah da uzuri, don Allah ya sunnanta mana ba da uzuri ga mutum ko shedan. Jama'a, yau ga shedan wai shi ma ana ba shi uzuri. An face yayi ya ƙi. Kafin shi kuma Allah bai taɓa wani umarni a kauni a dai tarihin da aka tabbatar, duk da akwai labarai da muka karanta jiya na waɗansu halittu, amma shi ne ra'asul dalalati, shi ne ra'asul kufri, shi ne komai, shi ne gaba-gaba. Amma yau gashi Allah ya ce yi, bai yi ba. Ai tun da bai yi ba sai a tsine mar kai kai tsaye. A'a, Allah adalin sarki ne, bari ya tambaye shi ya ji ta bakinsa ko yana da uzuri. Qala ma mana aka Allah tasjuda in amartuka, me ya hana ka kai sujada in azzarfiya, iz amartuka, a daidai lokacin da nace kai sujada. Jama'a, wannan iz amartuka ba da Iblis ake ba, da mu ake. Idan ladan ya kira sallah, to ya gaya mana yanzu ne iz amartuka, yanzu ne Allah ya ce mu zo mu yi sallah mu sujada. In ka zo daga ba kai ranko ko ba kai kan lokaci, to wannan ayat tana tambayan ka iz amartuka, a daidai lokacin da nace kai, me kake baka bari ka zo kai sallah ba? Me yasa baka yi take lokacin da na ma umarni ba? Wato ko yanzu Iblis ya sujjada fa yayi laifi, tunda iz amartuka aka ci, daidai lokacin da nake kai, me kake ba kai ba? To saboda me? Allah bai bukatan ya tambaya dan ya san me dalilin Iblis. Ya tambaya ne dan ya bashi uzuri, kuma ya sunnanta mana ba da uzuri ma kowa, a tsaya a ji ta bakin sa. Qala, sai ya ce ana khairun minhu, a khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai ya Ubangiji, dalilin a fili yake, na fi shi dalili ko ka halicce ni da wuta, shi ka halicce shi da taɓo. To kaga anan da farko amsa wa Allah ma da ana ba a yi, ba a yi, ba wanda ya isa a bayi Allah ya dube shi ya ce kai kai kaza, ya ce ni, ko su ce na hannu. A'a, baka ji da ya ce wa mala'iku an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in sun ce nanu subhanaka, subhanaka.
Tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji. Ba a amsa wa Allah da wai mu sannun ku, wato akwai kuma kenan. Ana sannun ka akwai kama kenan a gaban Allah. Allah na yi wa kansa kirari da ana, kai ma kana kiran kanka ana, ana nawa kenan? Yana cewa inni ana Allahu la ilaha illa ana, kai ma kuma kana cewa ana a gefe, ana guda nawa? Allah ai ba a yi, ai da subhanaka ake amsa in yayi magana. In ya ce mala'iku dan me subhanaka la ilma lana, mu ba mu san komai ba ma, komai aslan ba mu sani ba, illa ma allamtana, sai wanda ka koya. Idan ya ce mu mala'iku a antum adlaltum haula'i am dallu sabil, sace subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakiza min dunika min awliya. Tsarki ya tabbata gare ka har abada, wallahi mu ba mu isa ba, mu ma ya zama muna da wani majibincin lamari ko ba bayan ka ba mu da shi. In ya ce wa Annabi Isa a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah, da muka ce Allah ba haka ba ne, a Allah ce kai ne kai ne kaza, in kace ba haka ba ne to wa ke ƙarya kenan? An gane magana? Allah ne ya dubi Annabi Isa ce kai ka gaya mutane da kai da mahaifiyarka su riƙe ku koma bayan Allah. In ya ce wallahi Allah ba haka ba ne, a wa yake ma ƙarya kenan? An gane magana? Ana ma Allah ya faɗi ba daidai ba kenan. Da haka dole bi magana a hankali. Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li biha, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, innaka anta allamul ghuyub. To a nan ne zai amsa anta qulta lin nas, sai ce ma qultu lahum aslan, ma qultu lahum illa ma amartani an ubudu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fi falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in. Sarki ya tabbata gare ka Ubangiji, wallahi ban isa na yi da'awan abin da ba nawa ba. Bai ce ba zai faɗa ba, bai in Allah ce ka faɗa kace ban faɗa, to waye ma ƙarya? Allah da ya magana. Dole ka bi magana da hankali ka ce ya Ubangiji ban isa na yi da'awan abin da ba ni ba, in ma na faɗa ka sani, in ban faɗa ba ka sani. In kuntu qultu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi, ka sa abin da ke zuciya na, wala a'lamu ma fi nafsi, ya Ubangiji ni bai isa in yi ihada da abin da ke gare ka ba, don ni innaka anta allamul ghuyub. Ni ga iya abin da na gaya musu, ma qultu lahum illa ma amartani bi, ban ce musu komai sai abin da ka mun umarni. Menene? Ubudullaha rabbi wa rabbakum. Kaga Allah bai cewa kayi kaza ka ce wallahi ban yi ba. Kuma wannan ladabi ne, ko babanka ya ce kayi kaza kar ka ce wallahi baba ban yi ba, a'a ka ce wallahi baba ban san dai wanda ya kawo labarin ba, amma ni dai a iya sani na ban san lokacin da aka na aikata wannan abu da na yi ba, iya sani na. Idan kada ya zama baba ya ce a na ma ƙarya kenan, kaga yake ce masa ne. Ana gane wannan saboda ladabin magana. To da haka da subhanaka ake amsa wa Allah. A nan shaidan ko ca yayi ana sharrin minhu yayi ne ba khairu minhu ba, ananiyar kawai. Laifin ya fara a ne a ana ananiya, yana ya ma gane ya ji a gaban Allah. Ko a masallaci ilimin ya kabbara wa yake ƙara jin kansa? Ba duk mun narke muna fadan Allah ba. A al-mala'ul a'la, ma kana li min ilmin bil mala'il a'la iz yahtasimuna. Ba al-mala'ul ali ba fa, al-mala'ul a'la, the Supreme Council na mala'iku fa, da su Allah yake magana. Shaidan ya samu fellowship a ciki, amma ko ana tambayar ta ana a wurin. To daga ananiyar ma ya kuskure. Khairun minhu, na fi shi ya Ubangiji, saboda mai kamar ce ta ina ka fi shi? Sai ce khalaqta ni min nari, saboda kayi ni da wuta, wa khalaqta min tin, shi kuma kayi shi da laka. Ka ga nan wurin shedan ba jahili ba ne, har ma ya san da me aka yi shi da wuta, ya san kuma da me aka yi Annabi Adam da laka, dan a gaban sa aka yi shi. To tun da ya ba da wannan hujjar ya ce ya Ubangiji, wai abin da ke nufi a nan wurin cewa ita wuta yana cikin sifofinta haske, shi kuma laka babban sifansa babu kamar duhu, domin in ka ga laka sai in an hasko shi da tocila, Ko da wutan a ci balbal ko da rana, ka taɓa ganin cikin duhu kurun kaga laka? Ba zai yi ba, sai dai ka faɗa cikinsa ka taka. Amma laka bai iya haskaka kansa, barantana ya haskaka wani. Shi kuma wuta ya fi ƙarfin ma ya haskaka kanshi, sai dai ya haskaka maƙota. Duk inda kaga haske ma sai ta an kawo wuta, an kawo wuta. Haka ne? Shi kuma wuta siffansa haske, siffan laka kuma duhu. Ba yadda za a yi duhu da haske su yi daidai. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala zulumatu wala nuru wala zillu wala al-harir. Makaho da mai gani ba ɗaya suke ba, haske da duhu ba ɗaya yake ba. Kuma yana cikin sifanka ya Allah, kai da kanka ka kira kanka Allahu nuru samawati wal ard. To tunda haske ya zama sifan wuta, duhu ya zama sifan laka, ba buƙatar ma neman nassi wa ya bi wani aiki. A gashi a zahiri. Tunda da nassi haske ya fi duhu, wa sai al'ama wal basir wala zulumatu wala nur. To nan ƙoƙari yake an karar da Allah ke nasa ta haka ne fa. To kai shi dan na mai da kai lakan, shi kuma Adamu na mai da shi haske. Allah za ka an karar? Ai Maulana shi Allah ya kara masa karama, yana cewa ba Allah ba, ko malam yake biya ma karatu, kullum ka ji duk abin da ya faɗa kana ganewa, ya ce to bita kuke ba karatu ba, kuna bita ne kai da shi. Daga ran da ya bi abin da ya bugi kanka ka kasa fahimta, to ran aka fara karatu. Barantana Allah kawai dan shi dan ka san wuta, ka san laka, ka iya hada da ilimin Allah. Ai dole a zo wani a bugi kanka dan a gwada maka Allah ba yi da sa'a. Lakar da kare na ita za a yi kuma a ɗaukaka ta sama da wuta. Yau dukkan arzikinmu daga laka yake, dukkan arzikinmu daga ƙasa yake cirowa, zinare, azurfa, timba, kai duk abin da ka sani, abincinmu ma daga laka yake tsiro. Komai ka sani na arziki yau a duniya, tun da Annabi Adamu ya taka ƙasa muke ta cin abinci daga laka. Alƙiyama za ta tashi ba mu cinye abincin laka ba. Wuta ma in ta zo sai ta ƙona abin da muka samu. Ana ganewa? Ita wuta ba wai za ta samu mana abinci ba ne, ina wanda muka tarin ta ƙona, ina wanda muka noma ta ƙona, ina wanda muka saƙa in tufa ne ta ƙona. Amma ita laka, saboda Allah ya sa mata albarka, cikin muke samun auduga mu ɗinka riga, a cikin muke samun abinci, a cikin laka muke tonowa mu ɗebo ruwan sha. Ina nufin cikin ƙasa, ko ba haka ba ne? A nan muke samo ruwan sha. Har yanzu ba mu cinye abincin da laka ke samarwa ba, kuma za a tashi alƙiyama ba mu cinye ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ko ranar alƙiyama ne, kafin a hura ƙaho, idan akwai, wato in kana da iri a hannunka, in ji manzon Allah, ana ganewa, wato kana da iri da zaka yi da shi, maza maza ka dasha shi yanzu nan kafin a hura ƙaho. To ka dasa wa zai ci, don ya gwada maka cewa kasabi za a dina shi har ranar alƙiyama. Ko da ka tabbatar da wani kiyama, kar ka firgita, ka dasa wannan ɗin. Tunda har Allah ya baka da yake nufi, ka dasa shi, gara a tashi alƙiyama Allah ya shaida akan ƙoƙarinka aka tashi, ba kana kwance kana jiran zuwan ta. To qala asjudu liman khalaqta tinan, in sai ne sujjada ma wanda ka halitta yana laka, wato ka halicce shi a lakance yana laka, Annabi Adamu kenan. Bayan kuma ni na san na bi shi. To tun da ya faɗi haka, sai Allah ya ce mana, Allah ya tsine masa, ya ce fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka lanati, a cikin suratul A'raf kenan, wa inna alayka lanata, da wa inna alayka lanati suratul Hijri, da suratul Sad, wa inna alayka lanati ila yawmiddin. Fita daga yau, na tsine maka albarka, na kore ka. Saboda dama shi Allah ya ja masa fa ma yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj, ba ka da iko kai girman kai a fadata, da ka fita, innaka minas sagirin. Da yau na tsine ma, na mai da kai kaskantacce. To Ubangiji ya tashi ya jarraba Iblis ne, ya kuma kama shi. Jarraba wannan, mun gode Allah da ba mu Allah ya sa a wancan lokaci ba, ba lallai ruwa mu ci ba. Saboda yanzu a ce yaron da aka haifa a gabanka, ko kuka karɓi haihuwarsa a asibiti, ba kai ka kawo lakan haɗa shi ba, a gabanka aka kawo lakan haɗa shi ƙasa da ruwa ba, a gabanka dai aka haife shi, aka karɓo shi, aka yi suna a gabanka, ya girma.
Yana ɗan fara wayo, tsaya da ƙafansa, ya koyi karatu, ya saka ce zo ka faɗi, ba ka gaishe shi gaisuwan malamai ba, kamar sujjada. Da Allah, mutum ne za su iya wannan? Yana da wahala yin haka, haka ne? To kaga kenan tsinuwa ce ta kama shi. Dama shaƙi ne, bai da albarka tun farko, tun fil azal Allah bai rubuta shi mai rabo ba, shi yasa ya zama haka. A khalaqtani min narin wa a asjudu, sai ne sujjada. A ɗin nan a asjudu istifhami yake yi. A'a, yanzu sai ne sujjada liman khalaqta, ga wanda kai halitta, dinan yana da halitta shi daga laka.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Ala ra'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm al-qiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Qala, sai ya ce a nan kan yi wannan magana a cikin Suratul A'rafi da sauran surori Hijiri, kamar yadda na faɗa, da Bakara, da aka ce masa ka sauka, wa inna alayka lanata ila yawmiddin. To tun da ya ji, malaman tafsiri suna cewa da Allah ya furta masa tsinuwa, tunda a tarihi shine farkon tsinanni, ba taɓa rawaito tsinuwa akan wata halitta kafin shi ba. Da haka suka ce sai yayi ƙaraji take, sai yayi baƙi irin ya canja kama saboda tasiri na tsinuwan Allah. Amma saboda tsananin ilimi, ya san waye Allah, ya san fushi baya hana Allah kyauta. Yanzu ba ka tsine masa, ya kamata ya ɗan jira a huce ko? Take a wurin ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'ath. Allah ya ce ya ji shi ba yadda iya, ya karɓi wannan kaddara, amma yana neman alfarma ɗaya: Allah ka ban tsawon kwana har zuwa ranar tashin alƙiyama. Kaga shedan yana so ya gingimo aiki babba, amma as far as he was concerned, wato shi a wurinsa abin da aikin ke buƙata babu kamar lokaci. Ya kamata ya nemi resources, aikin nan na buƙatar kuɗi da yawa, yana buƙatar ƙwararru wanda su taya shi, yana buƙatar a training jama'a, a samu iwa ɗan lokaci ya nema da yake malami. Ya san dukkan waɗannan ba su da amfanin ba lokaci. An gane maganar nan? Ya kamata ya ce Allah, tunda ina so in halakar da Adamu da 'ya'yansa ne, ina fa buƙatar kuɗaɗe da yawa, manya manyan kuɗi, aiki ne fa babba. Ina buƙatar kuma aikin nan aƙalla in samu ƙwararru abokan tayawa, ina buƙatar aƙalla kaza. A abin da ya nema ɗaya ne wurin Allah, shi ne anzirni, ka bani tsawon kwana ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar alƙiyama. Allah ya ce masa je ka, innaka minal munzirin, an baka. Kai ka taɓa ganin irin wannan Ubangiji a ce fushi bai hana shi kyauta? Yanzu a tsine mar, yanzu ya roƙa, yanzu a bashi, ba sai an jima ba. Amma ba zuwa ranar alƙiyama ba, ila yawmi waqtil ma'lum, zuwa ranar hura ƙaho na farko. Wato lokacin za a hura ƙaho na farko a mutu, tunda kowa zai mutu, kai ma za ka mutu. Wani fika fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, summa nufika fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. To busa an farkon nan an yi, kowa zai mutu, amma sai 'yan adam sun ƙare sannan ka mutu. Za ka riski ƙarewansu gaba ɗaya. Innaka min ila min malu. To sai ke ga wa Allah, ga fa abin da zan yi da tsawon kwanan, na nemi tsawon kwanan da ina da mission, ina da babban mission da yake buƙatar tsawon kwana. Shi fa bai yarda ma in ya mutu ɗansa ya karɓi aiki ba, saboda aikin babba ne, ba lallai in ya bar yara su ɗora inda ya tsaya ba. Da haka ya fi so ya samu tsawon kwana har zuwa ranar kiyama, saboda kada yara su zo su lalata mar aiki in bai nan. Da haka a ba shi tsawon kwana har ranar alkiyama, saboda ya tabbatar ba ɗan adam ɗaya da bai ɓatar ba, sai dai illa ibadaka minhum mukhlasin. To shi yasa sai Allah ta sai ya ce to ya Ubangiji, rabbi bai ma gotani la aqudanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyanna min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Ga abin da zan yi da tsawon kwana ya Ubangiji, tunda har ka kaddara mun bata a gawaita ne, to ni ko zan yi musu zaman dirshan akan hanya madaidaiciya. Ba kullum suna ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim ba, to a nan zan tsaya ba mai wuce. Kuma ba wai zan tsaya in jira su ba, zuwa zan yi, zai ke musu zan yi, ba jira zan ba. Sun mala'atiyar nan mun bai aidin, zan zo musu ta gaba, wa min khalfihim, da ta dama, a wa min khalfihim, da ta baya, wa min aymanihim, wa an aymanihim, da ta dama, wa an shama'ilihim, da ta hagunsu. Ya Ubangiji, wala tajidu aksarahum shakirin, ba ka samu yawancin suna masu maka godiya ba. To shine a nan din ya ce ara'aitaka hadha allazi karramta alayya, ya Ubangiji, shin yalla in gaya maka abin da na shirya, in baka labarin yadda shirin da na, ya Ubangiji, shine hadha allazi karramta alayya, wannan da ka fifita shi a kaina, shi Adamun nan, la in akhartani ila yawm qiyamati, in dai ka karɓi addu'a na ka sani minal munzarina har zuwa ranar alkiyama, ila yawm anzirni ila yawm yub'asuna, har zuwa ranar alkiyama, la in akhartani ila yawm qiyamati yawm yub'asuna din kenan, to la ahatani kanna zurriyatahu illa qalila, zan mamaye in halakar da dukkan zuri'ansa gaba ɗaya, illa qalilan, sai ‘yan kaɗan a ciki.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Qala zab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Qala zhab faman tabi'aka minhum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce masa ka je, izhab faman tabi'aka minhum, ka je duk wanda ya bi ka a cikin su, to fa inna jahannama, sani jahannama, jaza'ukum, ita ce sakamakon ku, jaza'an, sakamako, mawfuran, cikakken sakamako, ita ce jahannama. Yana faɗi a wani surori cewa a qala fal haqqa wal haqqa aqul, cikin suratul Sad, la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. A wani waje yana cewa inda wato yana cewa ka je ka ɓatar da su ɗin, da kai da su duka zan cika jahannama da ku, jahannama ta ishe ku a matsayin sakamako, da kai da duk wanda suka bi ka a mutane.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. واستفزز من استطعت منهم. Kaga a baya da ya faɗi maganan lokaci, muhimmancin lokaci. Yanzu da za mu taru a nan mu ce muna da wani mushkila da muke so mu warware, abinda kowa zai faɗa, ai wannan matsalar ba abinda take buƙata sai kuɗi manya-manya. Dole mu tara kuɗi manya-manya saboda ba abin da zai yi sai da kuɗi. Shi ko Iblis da yake ya fi mu wayo, ya fi mu karatu, sai ya ce a'a, lokaci ya fi kuɗi muhimmanci, domin a cikin lokaci ake nemo kuɗi, a cikin lokaci ake nemo iyawa da ƙwarewa, a cikin lokaci ake koyo karatu da ba iya ba, a cikin lokaci ake gina mulki, a cikin lokaci ake hawa abin nan. In duka ba lokaci, lokaci shine determining factor a cikin komai da za a yi. Shi yasa nuna mana muhimmancin lokaci, a shi yasa nemi tsawon kwanan. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, ka je wato ka janye duk wanda ka zamar, ka zamar da duk wanda zaka iya, bi sautika, da muryanka. Wa ajlib alaihim bi khailika, ka je ka da rundunanka mahaya da rundunanka na ƙafa, ka je duka ka mamaye su, ka kama su, ka riƙa juya su yadda ka ga dama. Wa ajlib alaihim bi khailika, khailu runduna mahaya, rijlu rundunan shaidan masu takawa a ƙafa. Wato yana da runduna mahaya a aljanu, yana da masu takawa a ƙafa, yana da runduna mahaya a shaidanu, yana da masu takawa a ƙafa. Wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'idhum, ka je ka yi ta musharaka da su a cikin dukiya, fil amwali, Wannan cin riba kenan. Malamai suna fassara sharikun fil amwali a nan da wato cin kuɗin riba ko karɓan kuɗin riba, kai musharaka da su cikin dukiya, cikin kasuwancin da aka haramta. Akwai kasuwanci daban-daban ma banda riba, akwai irin najishi, akwai abu, akwai dai wato nau'o'i na kasuwanci wanda yake wanda musulunci ya haramta, amma dai riba shi yafi komi muni a ciki. Wa sharikun fil amwali wal auladi, da kuma cikin ƴaƴa. A ina zai musharaka da su cikin ƴaƴa? Wayannan su ne ake nufi da ƴaƴan zina, wato shegu kenan. Shaiɗan yana da rabo a ciki, don shi ya zuga, shi ya haɗa su ba aure, shi ya ingiza su suka aikata, aka haifi ɗan, ɗan kuma ya zama cikin kayansa sai yanda ya juya. A nan wurin malamai sun yi saɓani hukuncin ɗan zina, me ya hukuncinsa a shari'a? Tun zamanin sahabbai saɓani ya fara, ba wai zamanin malaman fiqh ba, tun sahabbai. Waɗansu suka ce a ɗan zina ai shi shine a sharru salasati, shi ya fi muni a cikin guda uku. Duka mutanen banza uku ne, amma shi ya fi su muni. Ubansa mutumin banza ne don ya aikata zina, uwarsa mutumiyar banza ce ta aikata zina, shi kuma da ruwan zinan, ruwa mara tsafta, da shi aka kera shi. To wannan ruwan ba inda ya kamata shi sai wuta. Waɗansu suka ce a'a, ai shi ba zai ɗau laifin wani, wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba, don haka baya cikin, ba za a hukunta shi da laifin iyayensa ba. A wa sharikun fil amwali wal auladi, a cikin 'ya'ya. A cikin manyan malaman tabi'ai irin almajirai Ibn Abbas, akwai Mujahid, yana cewa nan wa sharikun fil amwali wal auladi, musharakan shedan a cikin 'ya'ya shine mutum ya kusanci matarsa bai addu'ar da Annabi ya koyar ba sallallahu alaihi wasallama, cewa a'udhu billahi min, cewa wannan ta'awuzin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar cewa Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. In ya ce, in ya zo kusatar matarsa ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in yayi wannan addu'a, insha Allah in aka samu ciki, shaydan ba yadda ya iya da wannan dan. To shine cikin malamai Mujahid ke cewa idan mutum bai wannan addu'ar bai kusanci matansa, sai a samu wani aljani shaidani, sai ya je ya mamaye gabansa, sai ya zama da shi za a yi saduwar, shi aljani sai ya zama yana da rabo cikin manin da za a ɗiga. To sai ya zama sai a haifi yaro gagararre, ya kaji ana cewa ai yaron yau ne ka haife shi baka haifi halayensa ba, ka manta halayen ne wajen addu'a, ba baka haifi halayen ba ne. Addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar baka yi ba, a nan ne ka bar halayensa masu kyau. Shine sai shaidan ya shiga har aka haife shi, a'udhu billah. Sannan kuma akwai hadisi na Imam Tirmizi al-Hakim, ba Abu Isa ba, ba Muhammad ibn Saura ba, a'a, Tirmizi al-Hakim a cikin littafinsa Nawadirul Usul ya rawaito hadisi da isnadi daga Ummina Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna fikum mugarrabin, a cikin ku akwai mutane mugarrabina. Sai ta ce wamal mugarrabuna ya Rasulallah, wasu irin mutane ne kuma mugarrabuna? Sai ce allazina fihim, yana cewa allazina fihim hazzun min ash-shaytan ko hazzun min al-jinn aw kama qala ma za ma'ana. Yace a cikin ku akwai mutane mugarrabai. Su ce waye mugarrabai ya Rasulullahi? Sai ya ce ‘ya'yan da ake haifansu aljani na da rabo a jikinsu, yana da wato kamar rabi rabin su mutum, rabi rabi aljani, kamar aljani yana da kaso a cikin abin da aka kwaba aka kera su. To ala ayi halin, cewa a samu mutum ɗan adam ne amma a jikinsa akwai yankin jiki, ba wai shaidanu ko na bismillah da muka faɗi da addu'an kwanciya ba, a'a, a samu ɗan adam a ce iyayensa guda biyu, ɗaya mutum ne ɗaya aljani. Shi kuma akwai malaman da ke rawaito hakan dangane da Sayyida Bilkisu Matar Annabi Sulaimanu ala nabiyina Muhammadu wa alaihi salatu wassalam. Ita Bilkisu suna cewa babanta ne ko aljani, mamanta mutum, ko mamanta ne aljana, mahaifinta kuma mutum, rabinta mutum, rabi aljana. Suka ce dalili shi yasa da Annabi Sulaiman ya ce ta zo, da ta taso za ta zo, sai su aljanun suka razana, suka ce mun tabbata ƙarshe a yi aure tsakanin shi da ita. In ya an yi aure akwai sirrukanmu na aljanu da ba ma so ya sani, in ya aure ta kuma sirrin mu a buɗe yake a wurin shi. To me mafita yanzu? Sai suka ƙaga suka ce ai ranka ya daɗe, ai ana tunanin ma da yake iyayenta ɗaya mutum ne ɗaya aljani, ɗaya mutum ne ɗaya aljani, ana ma tunanin ai ƙwaƙwalwanta, hankalinta bai zama irin cikakke na mutane ba, sannan kuma sawunta a jikin ƙorinta akwai gashi kamar gashin doki a ta. Annabi Sulaimanu don ya gwada ƙwaƙwalwan ya kuma gwada ƙafan ya gani da gashin doki ko babu, da ya tura aka ɗauko masa gadanta, ya ce ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, wa zai zo mun da gadon Bilkisu kan su zo suna masu sallamawa? Qala ifritu min al-jinni ana atika bi qabla an taquma min maqami. Wani katon aljanni ya ce ni zan kama kan ka tashi da safe zaman fada ka koma zaman kotu, ko zaman kotu ka koma na fada, to zan dawo. Ba daga nan zuwa Yaman ba, zuwa nan Jerusalem, ai zan je in dawo yanzu. Sulaiman ya ce ina neman da ya fi ka gaggawa. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi. Sai Asif ibn Barkhiya, wanda yake waliyin Allah ne mai ismul azam, ya ce ni ina iya kawo shi cikin iftawa da bismillah. Wai dan Allah nuna gaggawan kawo ma bai ce gashi ya kawo ba, kawai sai ya ce falamma ra'ahu mustaqirran inda, da Sulaiman ya buɗe ido kawai ya ga gado a gaban shi. Qala hadha min fadli rabbi. Ko ba annabi ba ne, wali ne. To ya ilahi, zaka yadda waliyin zamanin Annabi Sulaiman ya fi waliyan zamanin Annabi Muhammad? Ko ka ce karamomi an daina yin su, amma ana yi tun zamanin Bani Isra'ila. Kuma ittifaqan ba annabi ba ne, ba malamin tafsiri ɗaya da ya ce Allah inda min ilmin kitab annabi ne, wali. Ana ji Allah an yi tunda ilaika ƙarfo. To shikenan da ya kawo sai ce me? Nakiru laha arshaha, ku canja kamannin gadon nata, inda yake da duwatsu na zinare ku cire ku sa mata kaman na diamond, inda yake da diamond ku sa tagulla, ko ku cancanja kamannin gadon ba yadda yake ba. Nanzur atatadi an takunu min allazina la yahtadi. Za mu gane ƙarfin kwakwalwanta da kuka ce kwakwalwanta na da matsala, za ta gane gadonta ko ba za ta gane ba? Ai ka ganin wurin mai lafiyar ƙwaƙwalwa ma ya gano ba ƙaramin aiki ba ne, barantana wanda ake tuhumar kwakwalwarsa ko? Tunda ka tafi ka bar gado tafiyan wata watanni, ka zo ka same shi a gaban sarkin inda ka zo kuma an canja kamanni. Sai ya tambaye ta, falamma ja ila a haka za a arshiki, shin haka gadonki yake? To tunda salon tambaya salon amsa, dan ta ci jaraba 100%, ba ta ce huwa ba, sai ce ka annahu huwa. Tunda shi ma ba cewa wannan gadonki bace, yace a'a, a haka za arshiki, haka gadonki yake? Karar ka annahu huwa, kamar shi kuwa. Ta ci jarrabawa kenan ko? To saura na sawu inda aka ce akwai gashin doki saboda babanta ko mamanta aljana ne ko aljani. Nan kuma qila al-arkul sarha falamma ra'atu hasibatu lujjatan wa kashafat an saqaiha. Aka ce ki shiga wannan katoton fada, babban fada, bayan kuma a ƙofar shigan an sa duwatsu irin marbles masu laushi ɗin nan, tiles masu laushi, an sa ruwa ciki, an yi rami, sai aka ɗaura kwalba a kai. Wanda ya zauta bai ga kwalban ba zai ɗauka zai tsoma ƙafarsa cikin ruwa. Da haka da ta gani hasibatu lujjatan, sai ta ɗauka rami ne da ruwa ciki. Da haka wa kashafat an saƙaya, sai ta kwaye sawayenta. Ka ga nan zai gani da gashi ko babu? Kaga an yi gwajin ƙwaƙwalwa ta hanyar canza gado, nakiru la arsha, an gano ashe ƙarya suke zuwa aljanu. Wajen sawu akwai gashin doki, kuma an sa ruwa an rufe da kwalba, ta ɗauka ruwa ne ta jaye sawu, ta jaye wanda sawayen kayanta da gezanta, ya ga sawun ba gashin doki, wa kashe an sa ƙaya.
Shi kenan abin da ake nema ya samu, sai ce innahu sarhun mumarradun min qawari. Da haka wuri ne, gida ne da aka masa gini, aka sa kwalba, aka rufe, aka yi mai kyau yadda yake mai santsi, mumarradun. Daga nan a luga aka samo saurayin da bai da gemu ake ce masa amrad, wato wanda gemunsa a shafe, sai za ce mumarradun, yadda ka san haɓar ba komai, shi ma wurin tas yake ba komai, mumarradun min qawari. To kaga wannan kenan, sai ya zama wajen washarikun fil amwali wal auladi. Ana ji wa idhum, kai ta musu alƙawari ya kai shedan in kaga dama, cewa wala udillannahum wala umanniyannahum wala menene wala amurannahum falyubattikun azanan an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah.
الأمر
Sannan wajen fil amwali, har yanzu fil amwali wa shariku fil amwali yana fassaruwa da wato abubuwan da suke warewa na dukiya, suke wannan na gumakansu ne, haza lillahi bizamihim wa haza li shuraka'ina. Kaga wannan ma sharikun fil amwali, wa ka li shuraka'ihim fala yasil ila Allah, amma wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'i sa'a ma yakun. Allah ya ce ni na kawo dukiya, ni na halicce ta, wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi wal an'ami nasiban faqalu hadha lillahi bizamihim wa hadha li shuraka'ina. Kaga shedan ya tsara musu wannan, ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham, duk wannan dabbobi da suke haramtawa, kaga shedan ya shariku fil amwali, shi musu dokoki, wal auladi da yaya, ko na zinan ko kuma waɗanda aljanu, idan mutum bai bismillah ba ya kusanci matarsa, shedan ya shiga ya zama shi ma jefa nasa rabon, a'udhu billahi. Wa idhum, ka ci gaba da musu alƙawari na ƙarya. Wa idhum, ya iduhum wa yumanni, yana musu alƙawari, yana sa su buri. Shi da kansa zai ga musu alƙur'ani ya ce in an shiga wuta cikin sura Ibrahim, inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum, kaga wa idin kenan, wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrifikum wa ma antum musrifiya. Wa idum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu, ba alƙawarin da shaitan zai musu illa gururan, sai alƙawari na ruɗi na ƙarya, wanda a alƙiyama in an shiga wuta zai gaya musu ce wa'adtukum fa akhlaftukum, na muku alƙawari na saba muku. Allah kuma wa da kuma da haƙƙi kun ki karɓa.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Inna ibadi, sani bayina, in ji Allah ke gaya shi dan ba ka ce za ka halakar da su duka ba, to ka sani kai ma yadda ka faɗa ka ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai dai bayina keɓantattu wanda na zaɓa, wanda na kiyaye, to wannan bayin kan inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawi. Bayina keɓantattu kan ba ka da iko a kansu, ba kai saka musu komai ba. Nan farawa da annabawa, in an ce mukhlas to annabi kenan wanda Allah ya kiyaye shi, ba shi ya yunkura ya kiyaye kansa ba, saboda ba a kasabin annabta. Annabta Allah kaɗai ke ba da, ba bautar da za ka yi ta yi yawa Allah ce kai yau kan ka kai matsayin naɗa ka annabi, zai naɗa ka. A'a, tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin wala nabiyyun ala ghaibin bi muttahami, in ji Busiri cikin Alburda. To ba a kasabin annabta sai dai in Allah ya ga dama ya bayar. Cewa a mukhlasina waɗanda Allah ya kiyaye, mukhlisina kuma su suka yi ƙoƙarin yin ikhlasin, suka gyara zuciya, suka yi abu mai kyau, amma mukhlas wanda Allah ya kiyaye. Kuma duk da haka annabi ana ce masa mukhlisan a cikin suratu Maryam, wa zkur fi kitabi Musa innahu kana mukhlisan, a qira'an Nafi'ul Madani riwayar Warshi kenan, innahu kana mukhlasan, Asim al-Kufi riwayar Hafsu kenan, da sauran qira'o'i, wa kana siddiqan nabiya. To wannan kenan, inda laysa laka isa wa kafa bi rabbika wakila, ubangijinka ya isa abin wato wanda ya ɗauki nauyi, wanda ake dogaro a kansa, ya ɗauki nauyin bayi kuma ya kiyaye su, kuma shaidan ba yadda iya da su.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Rabbukum allazi yuzji Rabbukum allazi yuzji lakum al-fulka fil bahri litabtagu min fadlihi innahu kana bikum rahima. Rabbukum allazi yuzji, Allah nan da shine Ubangijinku, yadda yake rabbukum a'lam bikum a baya, wa rabbuka a'lamu fis samawati yawma yad'ukum fasasajibuna bihamdihi. To wannan shine allazi yuzji lakum al-fulka, shi ke ingiza jiragen ruwa akan kogi. Alam tara anna la yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwarqa yakhruju min khilali. Yadda yake ingiza gajimare a sama, haka yake ingiza jiragen ruwa akan teku. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam in yasha yuskinu riha fayazlalna rawakid ala dhahri inna fi dhalika laayatin likulli sabbarin shakur. Yana cikin ayoyin Allah ka ga jiragen ruwa manya-manya kamar duwatsu akan kogi. In Allah ya ga dama da sai ya riƙe kogin, jirgin ya kasa gaba ya kasa baya, ya tsaida iska. Iska ne daman take hankaɗa da ruwan da yake ruwan ma in ka haɗa oxygen ne da menene ne, carbohydrate ne ko hydrogen ne, carbon dioxide da oxygen da carbon dioxide, in ka haɗa su suke ba da ruwa, haka aka ce ko? To saboda mu'jizan Qur'ani sai ce in ya sha yuskinin riha, bai sai yuskinin ma'a ba. In Allah ya ga dama sai ya tsaye da iska, ashe ruwan ma iska ne. A lokacin ko ba a gano ruwa iska ba ne, an ɗauka ruwa daban iska daban. Kuma an ga ruwa ke hankaɗa jiragen ruwa, amma sai ce in ya sha yuskinin riha, ba yuskinin ma'a ba. In Allah ya ga dama sai ya tsaye da ruwan, ashe nan gaba za a gano ashe ruwan ma iska ne. To yuzji lakum fulka, shi ke ingiza muku jiragen ruwa. Alfulku ana itlaqin sa kan jam'i cewa yana nufin jiragen ruwa, ana itlaqin sa kan mufradi, wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. Kaga nan jirgin ruwa Annabi Nuhu ƙwaya ɗaya ne amma ce masa fulka. Nan kuma jiragen da ruwa ne ya ta iza kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihin tayyibati a bilbari a cikin kogi ne tattabu min falli, don ku nemi falalar Allah, wato ku yi kasuwanci. Yau dukkan kasuwancin duniya da ɗaukan kayan da ya fi nauyi a duniya dole sai ta jirgin ruwa. A lokacin da Allah ke faɗin haka, wato ba a ɗiban kaya da yawa a yi tafiya da su a jirgin ruwa. Lokacin wato a harkar transport, land transport shi ya fi zama popular a lokacin. Tafiya akwai tafiyar ruwa, amma ba a kai yadda ake a tudu ba a lokacin, ta raƙuma, ta jakuna, ta alfadarai da dawakai da sauransu. Amma a ruwa ana tafiya, amma ba kamar yanzu ba. Amma a yau in dai kayan da ya fi nauyi ne, ya fi ƙarfin jirgin sama, ya fi ƙarfin jirgin ƙasa, ya fi ƙarfin mota, sai dai jirgin ruwa. Domin ko jirgin ruwan za a sayo, ko jirgin saman za a sayo, za a ɗauko, ko jirgin ƙasan za a sayo, sai dai a sa shi a jirgin ruwa. Amma ba ka taɓa gani an ɗaura jirgin ruwa kan wani abu ya ɗauko shi ba. Ka taɓa gani jirgin ruwa a ce an so sabon jirgin ruwa sai aka ce jirgin sama ta ɗauko shi, ko a ɗaura shi wa taragon jirgin ƙasa ya kawo jirgin ruwa? A'a, sai dai jirgin ruwa ya ɗauko taragon jirgin ƙasa ya kawo muku. Kaga yuzji lakum al-fulka fil bahri, a cikin kogi, litabtagu, don ku nemi, min fadlihi, daga cikin falalar Allah. Innahu kana bikum rahima. Ubangiji ya kasance bai gushe ba, da yake ita kana in an faɗe shi a Arabiya ana nufin abu ya faru a bayan. In ka ne kana Zaidun ganiyan, Zaidu mai kuɗi ne wato a da, a yanzu talaka kenan ko? In da aka ce khabaru kana ne, to ya riga ya wuce, amma banda zatin Allah. Ana gane wannan? Sai a ce kana wa lam yazal muttasifan bizalika, haka yake a baya bai gushe ba, har yanzu sifansa ne. Kana bikum rahima, ya kasance mai jin kai ne gare ku. Allah ka ji kanmu.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجيكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجيكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان قتورا. Ana nuna mun lokaci, Kuma can kanan insanu qaturan ɗin ba kalma ce alfanu ba. Za mu tsaya mu amsa tambayi idan akwai. Minti 5 ana cewa in akwai tambayi ko babu. Wa idza massakum ad-durru, idan wani bala'i ya same ku, fil bahri, a cikin kogi, misali kuna cikin kogi, wajaraina bihim birihin na wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farija ja'at harihun asifun wa ja'akum al-mawju wa ja'akum al-mawju min kulli makan wa zannu annahum uhita bihim da'u Allah mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min ba'di lanakunanna min ash-shakirin, la in anjaytana min hazi lanakunanna min ash-shakirin. Cewa wa idza massakum ad-durru, idan cuta ya faru da ku a jirgin ruwa, a ko ina, in a tudu ne mutum ya samu accident bai fargaba, in keke ne ya tsallaka, in mashin ne ya tsallake, idan mota ce fa ta fi mashin haɗari. Ina yawan buga misali, idan mutum na tafiya a ƙafa, in ya faɗi za a ce baka ji ciwo ba? Ban ji ciwo ba, sai karkaɗe rigarsa. Ka san me yasa bai ji ciwo ba? Saboda talaka ne, a ƙafa yake tafiya. Idan a keke ya faɗi, sai dai ka ji ana baka gurɗe ba, baka kuje ba, baka targaɗe ba. Ka san me yasa mai keke ya fi mai ƙafa haɗari? Saboda ya fi shi arziki, ba zai faɗon talaka na yan ƙafa ba, na yan keke ne. Da haka yadda arzikin ba ɗaya ba ne, faɗuwan ma ba iri ɗaya ba ne. Idan mai babur ya faɗi, ba a tambayan targaɗe ko gurɗe, za ce baka karye ba. Ka san me yasa mai babur ya fi mai keke haɗari? Ya fi shi arziki, ba zai faɗon talaka na yan keke ba. Yadda a tafiyan ba ɗaya ba ne, faɗuwan ma ba ɗaya ba ne. Shi ko mai mota in ya faɗi ba a tambayan karaya, sai ka ji an ce ba mutuwa, sai a ce a'a, waɗansu suna nan rai hannun Allah, waɗansu ko suna asibiti, waɗansu kuma sun riga mu gidan gaskiya. Ka san me yasa mai mota bi mai babur haɗari? Ba a tambayan karaya. Ka taɓa jin mota ta faɗi a ce Allah sa dai ba karaya? Wannan ai maganar banza ne, ba faɗuwa ce ba. Sai da ce Allah sa ba mutuwa, haka ne? To abin da yasa mai mota ya fi mai babur haɗari, saboda ya fi shi arziki, ba zai faɗuwan talaka na 'yan babur ba. Yadda tafiyar ba ɗaya ba ce, faɗuwan ma ba ɗaya ba ce. Amma in a jirgin sama ne, ba a cewa ba mutuwa, sai a ce yana cikin jirgin. Ka taɓa ji an yi haɗarin jirgin sama a ce Allah sa dai ba mutuwa? Wannan maganar banza ne, mai faɗin ma mahaukaci. A ka ce dai Allah sa baya cikin jirgin, ba Allah sa ba mutuwa ba, Allah sa baya cikin jirgin, Allah sa ya yi musu flight ɗin. Amma ka taɓa ji jirgi ya faɗa ce Allah sa ba mutuwa? Sai da ce Allah ya ji kansu kawai. Da an ce yana cikin jirgi, ana ta ce da ba mu masa fida'u, ba ma cewa a nemo gawansa, da an san Allah zai ji kanshi kawai. To shi ne wa idza massakum ad-durru fil bahri. Nan abin da yasa ayat ta game har da jirgin sama, a kiyaye, ya faɗi ruwa ne, amma ka tambayi malaman science za su gaya maka jirgin sama shi ma yana sailing ne akan kogin iska. Ana gane wannan? Shi ma in ya fita, in ya hau sama akan iska, yadda jirgin ruwa ke tafiya akan iska, baka ga kamannin jirgin sama irin na kifi ba? Ka taɓa lura da aka ga dogon kan kamar na kifi, yana da idanu guda biyu kamar na kifi nan da windon direba? Kun taɓa lura da haka? Kun taɓa ganin fuka-fukinsa manyan nan kamar na kifi ta baya haka? Kun ga jelan jirgin ƙasa, jirgin sama kai yayi kama da jelan kifi ko bai ba? Kun san dalilin da za aka masa kamannin kifi? Saboda a ruwa yake tafiya shi. Shi ma a cikin ruwa yake tafiya, a kan ruwa, yadda kifi ke tafiya a ruwa. Shi yasa yanzu nan da muke muna cikin kogin iska ne mu ma. Yadda jirgin ruwa akan ruwa yake tafiya, kifi a cikin ruwa yake tafiya, shi ma jirgin sama shi ma akan ruwan iska yake tafiya. Shi yasa dan ka san muna cikin kogin iska, in ka fita waje wata mota ta zo ta buge ka, yake ka watsa maka ruwan iska, ka ji pau iska, saboda ruwan da take tafiya shi ta watso ba kana gefen hanya. Shi yasa in ka zo tafiya, da yake kana cikin kogin iska ne, dole ka riƙa yin iyo kana haka da hannayenka. Shi yasa in 'yan sanda suka kama mutum, sai su kama hannayen iyon su ɗaure ta baya, don ba zai iya yin iyo Ya ci gaba da gudu ba. In sun ɗaura hannayen sai in ya zo ma ya gudu. Zai iya guduwa? Ba zai iya ba. Kun san dalilin da zai guduwa ba? Saboda iyo ne ake yi a cikin ruwa. In iyo ake yi ko ba zai iya ba iyon nan ya ci gaba da gudu ba, zai riƙa matsal matsal da hannaye saboda yana iyo ne cikin ruwa, yana mai da ruwa, yana mai da iska baya. Kaga ba wanda tafi hannayensa a daure ba zai yi ba, ba zai iya gudu ba ko ta baya ko ta gaba. To wannan shine wa idza masakum ad-durru fil bahri, idan cuta ko wani masifa, abin da muke tsoron kenan da sai mu tashi farkon aya in mun zo insha Allah. Allah ya muna gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamai da wani Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi ba da tara ido ta albarka da su. Allah ya biya bukatu da biya musulmi. Allah ya ƙara mu mu shi karama, ya ƙara masa kusaci da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yaye musulmi duk damuwar da muke cike, karɓe ba duk mu. Allah ya zauna da Najeriya lafiya, ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya kiyaye mana ƙasar mu albarka ne sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih wa
Amin. Alhamdulillah rabbil Alamin.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.